Littafin Juwairiya, littafi na biyu. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Juwairiya. Littafi na biyu. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga, ƙarshen aiki, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika har ila yau dai wannan littafi na Juwairiya tukuici ne kuma sadaukarwa ne ga waɗannan ƙawaye kuma aminai na gari. Haka zalika sadaukarwa ne ga mutan jihar Adamawa baki ɗaya, yayin da ya kasance kyautarwa kuma ga mutan Ganye. To shikenan, kuma dai menene, mu garzaya zuwa cikin littafin Juwairiyan ɗin baki ɗaya domin jin yadda za ta kasance. A littafi da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba, to don haka ba tare da ɓata lokaci ba yanzu za mu wuce ciki. To alhamdulillah, a littafi da ya gabata mun tsaya ne inda aka bashi sentence guda da aka bata ta rubuta, inda aka bashi ya karanta, ya ta yi mugun bashi dariya kamar yadda ta rubuta, My uncle is the very wickedest man in the world." A zuciyarsa ya yi dariya ba kaɗan ba, ya ce lallai yarinyar nan ta tsani wannan kawun nata. Ya ce da Mr. Ayodele wani class yake jin za a sata domin ta samu ilimi mai kyau. Mr. Ayodele ya ce idan zai amince a sa ta a SS1 kawai zai fi domin ta samu foundation mai kyau. Ce to shi babu matsala, ya fi son ma JS3 ma, domin yana ganin yana son a gyara mata turancin ta yadda za ta fahimci karatu sosai. Inda ya karɓo duk wani littattafan da za a buƙata da uniform, ya biya school fees, sannan ya tafi wurin aiki. Bayan magariba Rayyan ya samu mami ya mata bayani JS3. Rayyan, wallahi kai da kanwarka ne fa babu ruwana, ta faɗi haka tana dariya. Juwairiya da ta shigo ɗaki da tulin littattafan da za ta rubuta suna suna a jiki, inda ta ga duk an sa JS3 a jiki, inda ta fito ta ce, "Yaya, ai duk na JS3 ne, Allah ya sa ma ba riga na sa suna ba, don haka ka mayar musu kawai." Ya wani ɗan takaitaccen murmushi ya ce, "Ai anan za a saka ki, sun ce wai baki iya turanci ba." Tabɗi, wannan ai ya fi kawai ka ce mini za a yi repeating nawa shikenan. Juwairiya mai shirin yin kandi baya bana, shikenan za a je a mata demotion, babbar magana. Kai kai kai, lalle yau ake yin ta. Wa ya ga Hafsat Muna an mata demotion? Tabɗi, bata ci jarabawa ba, carry over kenan. Ni fa ba zan yarda da demotion ba kan ubanta. Abin da ya fito daga bakin Juwairiya kenan, sannan ta ce ba zan yarda ba. Mami ce ta doke bakinta tare da cewa, "Haba Juwairiya, kullum sai an miki faɗa, ki daina magana idan babba na." Ta ce, "Mami, ki bai haƙuri, kin ji fa waje siri fa za a kai ni." To mene ajin da Yasmin take fa aka saka ki fa? Rayyan dariyar mugunta da yake ji kenan yau kawai ya juya zai fita ya dace, idan kika sake zagi a gidan nan ko sai ranki ya ɓaci. Abin takaici baya karewa, domin Abdul tsokanan Juwairiya ya rinƙa yana kiranta da kandi. Ranan da kuka ta yi bacci, gari na wayewa ta je ta gaishe da Hajja da Umma, sannan ta ba wa Amal abinci inda suka tafi makaranta. Abin mamaki, Abdul bai ƙara tsokananta ba, haka zalika su Fauziya ma da take tsammanin za su yi soma, kowa ya ja bakinsa ya shiru ƙanin kafarsa. Ashe Rayyanu ne ya musu wannan, duk wanda ya mata dariya zai gamu da shi. A makaranta ko Juwairiya ta ji daɗi sosai, inda ta ga ajinsu akwai matan da suka fi ta tsawo, amma dai banda maza. Dama ita ba wai tsawo gare ta ba, jikinta madaidaici ne, tana da dai jiki kam babu rama, tana da kyau daidai gwargwado, ga ɗan dimple ɗin kumatunta nan na dama. A ranar farko 'yan ajinsu suka fahimci Juwairiya ta iya maths, domin ba su da yawa a ajin, kuma malaman nan sun fahimci hakan a ayyukan da suke bayarwa. A fannin magana dai, tunda aka yi mata dariya bata sake ba. Su kuma idan malami ya shigo ana tambaya sai su ce Juwairiya ta amsa, yanda suka ji Yasmin na kiranta. Sati ɗaya da fara zuwanta makaranta ta zamo a takure take saboda 'yan ajin nan suke damunta, har wasu student ɗin ma. Yasmin ɗin dai abin nan ita ma da ya ishe ta ta faɗa wa yaron yan wanda kullum yake nuna halin ko in kula a gabanta. Har school ɗin nan ya je ya samu principal ya ce idan fa ba zai tsawatar ma student nan ba, to lallai kam zai ɗauki mataki kuma zai canza mata makaranta. Juwairiya bata san me ke faruwa ba, kawai dai ta ga canji sosai, domin tun a assembly Mr. Ayodele Ya ce zai ɗauki mataki akan masu takurawa new student. Abu kamar wasa dai sai da time ya kusa ƙarewa, kuma su mami ma suna nan abin da ya kamata. Sati 2 kenan ana kai ta Wudil tana ta ga iyayenta, sati 2 kenan aka kai ta kai. Batun ciwon Amal dai kam yanzu ta rage kuka, haka zalika kuma ta rage abubuwa da dama, amma dai har yanzu ba ta iya komai da kanta. Ta dai iya kiran Juwairiya inda za ta mata raɗa a kunne. Kowa a gidan yana yabawa da yadda Juwairiya take ƙoƙari wajen kula da Amal. Ya Sagir ya zamo mai koya mata abubuwa na assignment, domin Juwairiya ta dage sai ta iya Turanci. Wata rana da suna zaune suna lesson da ya Sagir ita da Yasmin, sai kawai ta ga yaran ya shigo falo ya zauna yana shan tea. Tana ganin sa ta daina karatun da take. Ya Sagir ya ce mata, "Ki ci gaba mana." Ta ɓata rai tare da cewar, "Ba wancan wicked ɗin ne, wancan wicked ɗin ya zo yana nan ba." Take Rayyan saboda ƙoƙarin gimtsa dariyarsa da yake ya ƙware da Sagir ya ce, "Wallahi za mu ba ku mamaki idan muka fara tsara ku da grammar." Ƙarshen time nan kuwa Juwairiya ta yi shiru. Cikin mutum 23, wayo Allah, cikin 25 kai ita ta zo ta 23. Tana zuwa gida kuwa ta tarar da Rayyan sun dawo daga asibiti da Amal. Fauziya cikin murna ta ce, "Ya kaga result ɗina?" Haka aka ci gaba da tafiya, kwanci tashi babu wuya a wurin Allah time ne sake zuwa. Ta yi ƙoƙari ba kaɗan ba, inda wannan karo na huɗu ta zo. Ai kuwa lallai kan akwai kyauta mai matuƙar kyau ba kaɗan ba. Kowa ya yi ƙoƙari, inda Juwairiya ma dai ta ɗan nata ƙoƙarin, inda aka sake da tafiya ba kaɗan ba. To aje aje dai daga 23 ta dawo 20 ta shi kenan. Alhamdulillah, halin yanzu dai za mu iya cewa Juwairiya dai komai yana ɗan tafiya daidai, inda a halin yanzu kwanci tashi babu wuya ta gama JS3 lami lafiya. Result ɗinta na ƙarshe dai a JS3 ɗin dai babu laifi dai kam za a ce ta yi ƙoƙari, domin na 19 ta zo. Rayyanu dai ya yi farin ciki da hakan, bai nuna mata ba, sai dai kam yadda ya ga fuskanta ta fi ƙoƙari a fannin lissafi, gashi ba ta yi ƙoƙari sosai ba a ɓangaren English, ba sai an ce ba dai, amma kuma ta nace wai science take buƙata. Ya roƙi alfarma idan an dawo hutu su sake mata exam na English, domin yanzu kuwa da kanshi zai koya mata. Mami ma ba ƙaramin jin daɗi ta ba, domin a halin yanzu Juwairiya tana kula da Amal sosai. To wannan dalili yasa su ma suka ware lokaci domin su kula da ita sosai. Idan tana period da kanta take canza mata pad. Allah kaɗai dai zai saka wa yarinyar nan da abin da take yi mata. Abin da take faɗa kenan. Wani malami aka samu irin masu aiki tsakani da Allah nan ya tsaya da addu'a, cikin ikon Allah aljanin da ke jikin Amal dai sai da ya magana, ya ce turo shi aka yi, amma ya ƙi ya faɗa wa ya turo shi. Idan aka yi ruƙiya sai ya fita. Malam na tafiya kuma zai dawo, sai shi fa kawai an ce sai an wargaza auren nan ne zai rabu da ita. Haka dai ake fama da addu'a, inda yau da sauƙi gobe ba sauƙi. To wannan takaitacce kenan. A gefe guda kuwa Rayyan ya aika ya fi sau uku Juwairiya ta zo lesson, amma ta ƙi zuwa saboda tsoron su da take ji, sai da ya haɗa da Abba ta fara zuwa. Da ya haɗa ta da Abba ne ta fara zuwa. Idan yana mata magana babu amsa, idan ya yi faɗa sai dai ta yi kuka. Da ya ga ita ɗin ma akwai taurin kai, sai kawai ya rabu da ita da sharaɗin idan aka yi mata exam bata ci ba to zai sa a mai da ita JS1. Da murnan da ta ce ta amince. Tun daga lokacin kullum tana karatu, tana duba dictionary, ba ta wasa, ba ta wani abu in dai ba sallah ko kula da abin da Amal take buƙata ba. A ɗakin Hajja dama take karatu tare da Amal, tana yan wasanninta. Sati 2 da fara karatun nan nasu, Juwairiya ko sai ga su a ɗaki da Amal cikin ta ya murɗa saboda ba ta cin abinci. Kamar wasa da farko ta share, sai gashi ya ƙara ciwo ciwo da ita sosai, inda ta yi wa Amal alama da ta kira mata wani domin ta kasa tashi, amma bata gane ba. Sai kawai Amal ta kama kwaikwayonta kamar yadda ta ga ita ma ta yi haddata kwanciyanta da juyi da take haddata. Da shirun ya yi yawa ne yasa ta buɗe ƙofar ɗakin. Abinda ta gani ne yasa ta salati da ƙarfi. Har Ummu da suke falo sai da suka yi saurin tasowa. Juwairiya ce a kwance a ƙasa sumammiya kamar babu rai tare da ita. Yau kuma me ya samu Juwairiya ɗin? Allah sarki, Juwairiya Baba Idris, lallai kam akwai ta kenan fa. A falo ta haɗu da Mami da Yasagir suna hira. Mami ta ce, "Waye taɓa min ke na ga kina ta kumburo bakin nan ne na tsiwa?" A Juwairiya ta ce, "Yaron ne ya koro ni mana, ya koro ni Mami, a gabansa fa ya hau ni da faɗa fa." Allah sarki. A gefen Juwairiya kuwa ta rikice sosai sosai. Umma inda ta ɗauki waya kawai ta kira baba ta gaya masa.
Yanayin da ta tarar da Juwairiya, ya ce to lallai a samu ɗaya daga cikin samarin gidan a ɗaga ta a sa ta a mota su yi asibiti. Kafin ta gama waya, Hajja ta kira Mami sun shigo tare da ya Aliyu, inda a ruɗe Aliyu na ƙoƙarin ɗago Juwa sai ga Rayyan ya shigo, ya ce masa ya matsa, inda ya ɗauke ta kamar jariri ya sa ta a bayan mota. Umma na gaba, ita kuma da Mami da ya Aliyu suna bayan su. Asibitin ma ya Rayyan bai jira nurse ba, kawai ya ɗauke ta inda suka shige ciki. Babansa ne ya fito daga ofis tare da Aliyu, inda ya faɗa masa inda suka isa. Sai da ya duba ta tare da wani doktan da ya ce, "Yallaɓai, ka bari na je, idan na kasa zan kira ka, domin iyaye ba sa iya duba yaransu sosai." Babu musu ya koma ofis domin ya yarda da abin da ya faɗa, su jira shi ana reception ɗin. Yaron duk ya kasa zaune, ya kasa tsaye. Ashe duk abin da yake Umma ta lura da shi, bata ce masa komai ba. Bayan an yi wa Juwairiya allura ne inda aka sa mata drip, likitan nan ya duba ta, inda suka wuce ofis, ya wuce ofishin Dr. Umar Tafida, inda ya ce, "Yallaɓai, yarinyar nan yunwa ke damunta, domin idan ta tashi zan sa a yi mata text, ina jin ulcer ma in bai kama ta ba kenan." Ya miƙe da hanzari, "What did you just say now, Dr. Rufaida? Me kike faɗa ne? Yarinyar nan fa ya take a wurina kuma a gidana take." Tare suka fito da baba, inda ya hau faɗa dan suna mata abin da bai kamata ba, wato horo da yunwa suke mata yar mutane, domin tana kula musu da tasu yar shine za su yi banza da nata rayuwa. Washe gari ko bayan Juwairiya ta dawo hayyacinta ne mami ta tambaye ta me yasa ba ta cin abinci. Ta ce karatu take, ita mantawa take da abinci, dan kada yaron ya mai da ita JS1. Mami ta yi mata faɗa ba kaɗan ba, ta haɗa ta da mama da baba a wayan da suka gaisa. Rayyan ko kaɗan bai ji daɗin da ya sa Juwairiya zuwa ba ta haka ba, duk abin ya dame shi, har da bawa mami haƙuri, inda ya ce bai san za ta ɗauki maganan da gaske ba. Kayan fruit da snack da dai sauran kayan ƙwalama ya rinƙa siyo mata kullum yana kawo wa Juwa. Bayan kwanaki 3 aka sallame ta. Daga lokacin kullum idan ya dawo sai ya tambaye su Yasmin ko ta ci abinci. Wannan abin ne yasa Umma take masa wani irin kallo na daban, take ta sake-sake a zuciyarta. Juwairiya kuwa kwalliya kawai, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin ko ta ci jarabawar English, saboda haka ne aka ba ta science class. Rayyan ne ya ɗauki nauyin komai na koyar da ita lesson, ya siyo mata duk wani abubuwa irin kayan ƙwalama da su Hollandian da kuma sauransu da Maltina da Biju, domin kuwa duk abubuwan da ya kamata ne. Ko shi abin da ya shafe ta na makaranta. Haka zalika Umma da yanzu ba ta aiki sai dai lura da ɗan nan nata, ta san dai saboda Juwa ya saya. Kwanci tashi babu wuya a wurin Allah. A halin yanzu su Juwa sun rubuta exam ɗinsu na ƙarshe a SS2, amma ita farin cikin ta biyu ne, domin ko yau za a yi musu waliman sauka a gidan baba da sauran 'yan gidansu duk da suka zo. Gidan marigayi Tafi da yau cike yake da yayye maza da mata, duka suna nan, ɓangaren Rayyan, ɓangaren su Kubra da dai Ummi, su ma sun zo da ɓangaren su daban. Haka zalika Juwa dai hankalinta bai kwanta ba sai da ta ga tawagar 'yan gidansu. Baba ne ta je ta runguma, su ma kuka suke. Hajja ta ce, "Maimakon ki yi murna sai kuma kuka, haba Zuwaira." Juwa ta ɓata rai tare da cewa, "Ni fa ba suna na Zuwaira ba." Nan da aka je kowa ya zauna ana ta murna. Inda aka gama komai, malamin da yake musu karatu a gidan ya zo, inda taro ya yi albarka. Su Juwa sun sha walima ba kaɗan kaɗan ba, leshi mai kyau Abba ya ɗinka musu, inda kuma suka kasance maza shadda ne yasa kalan leshin, kowa da kyautar da ya ba su, inda yaron yan kuwa waya ya ba su dukansu mai kyau. Ana cikin taro Amal ta fara tari, wadda ƙarshe sai da ta yi amai a jikin Juwa. Bata nuna damuwarta ba, ta ja hannunta suka koma gida, inda ta gyara mata jiki. Mami ta kalli yadda ‘yarta ta zama babbar mace lokaci guda, take kula da ita, har wani irin yanayi da ta sauya, ta yi hamdala, domin Juwairiya ta sa ta fitar kunya yayarta ba kaɗan ba. Yana shigo da motarsa inda ya haske musu idanu, ba wani ba ne, ba kowa ba ne face Juwa da wani ɗan maƙotansu ɗaya wadda ya dage yana santa. Yau ɗin dai mami ce ta takura mata ta fita zance, bayan ba ƙaramin ɓacin rai ya ji ba, wadda shi ma bai san dalili ba. Yana fitowa ko saurayin nan mai suna Lawan ya saurin miƙa masa hannu suka gaisa. Rayyan ya wani gimtse fuskarsa kamar wani menene, miƙa masa hannu. Lawal ya ce, "Allah Alhaji Rayyan, yanzu ni ka riga ka zama yayana, domin ina fata za ka min kamfe a wurin ƙanwarta ka." Juwairiya kuma kunyan nan ne ya kama ta, kana wai tana zance da sun koyar da fuska, ta ce, "Ya Rayyan, sannu da zuwa." Ya daka mata wani tsawa, "Ke da izinin wa kika fito na? Come on, get inside." Zumburo baki ta yi ta shige. Ai wannan dizgi ne a gaban saurayi, Allah ya sa ma dai bata fara san shi ba tukunna. Tana tafiya ya juya ga Lawal ya ce, "Kai haƙuri Malam Lawan, yarinyar nan tana da miji."
Kada ka sake zuwa neman aurenta. Lawan cike da mamaki ya ce, "Yallaɓai, na tambaya ta ce mini babu. Na fi min ta fi minti 30 da fitowarta, babu wanda ya ce ta koma." Rayyan ya ce, "Ko? To ni na ce ta koma domin ni ne mijin da zai aure ta." Ikon Allah. Wai dama Rayyan yana son Juwa ne? To ni kaina fa, masu sauraro, ban sani ba, bare in ba ku amsar hakan ɗin. Dan gaskiya ba ni da masaniya ta yadda aka yi hakan ya kasance, in ma yana son ta, in ma baya son ta. Amsar da yana nan a cikin littafin Juwairiya. Littafi na biyu, babi na ɗaya da muke har yanzu. Da sauri ta koma gida inda ta haɗu da Mami da Yasagir suna hira. "Waye ya taɓa min ke ne na ga kina kumburo bakin tsiwa?" Zo ta ce, "Ba yaron ne ya koro ni ba mami, a gabansa fa ya hau ni da faɗa." Ya Sagir bai gane me ake ba, ya ce, "I'm confused. Wai ma me ne tukunna, me ya haɗa ki da yaron yan?" Wanda ya shigo lokacin ya ce, "Gaban Lawal mai shago mana, wai suna hira." Cikin fushi ya ci gaba da kallon su Juwa, inda ya ce, "Waye ya baki izinin fita?" Ya Sagir ya ce, "Mami ce ta tura Juwa zance." "Ban sani ba." Mami kuwa da ta ga yaran nan za su mata taron dangi ta ce, "Kwana 4 fa kenan yana turowa kiranta ina hana ta. Ɗazu da ya takura ne fa shine na sake hana ta fita, domin dole dai aure kan dai za ta yi watan wata rana." Ya Sagir ya ce, "To ni zan mata magana, ai su bata gama secondary school ba ma tukun." Yaron yana kwance akan gado yana kallon hoton Amal, cikin zuciyarsa yake daɗa tausayin halin da ta shiga dalilin auren su. Amma abin da ya fi damunsa yadda Juwa ke neman zama matsala a rayuwarsa, wai shi ne ma har yake faɗa ma wani namiji shi ne mijin yarinyar nan mai tsiwa. Inda ya tashi ya ɗauko faifan jarabawar da aka yi mata karon farko na shiganta makaranta, ya sha dariya. Ƙarshe dai alwala kawai tare da addu'a na neman dacewa, musamman ma ga matarsa Amal. A lokacin wayar da ya matso dai su Juwa an mai da hankali a ga karatu, idan bata da burin da ya wuce ta ga ta wuce ta zama likitan ido ta taimaka wa babanta. Ita da Yasmin sun dage da karatu sosai, cikin ikon Allah suka yi jarabawa lafiya. Result ɗin JAMB ɗinsu ne ya fara fitowa. Ita dai tana da 2 214, yayin da Yasmin kuma take da 221. Kowa ya taya su murna ba kaɗan kaɗan ba. Kanwar Juwama Nafisa, wadda saboda demotion ɗin da aka yi mata tare, haka zalika su ma sun gama, ita ma ta samu 187. Hajja ne ta sa ‘ya'yanta maza a gaba ta ce, "Shawara nake so na kawo muku, wadda kuma zance ne na gaskiya da Umma muka fara yi, domin ita ne ta zo min da magana." Abba ya ce, "Hajja, ai mu ai umarni zaki ba mu ba shawara ba." Ta ce, "Alhaji kenan, ka ji ko? Bayan ku akan ‘ya'yanku sai an bi a hankali ku akan ‘ya'yanku." Baba ne ya dariya ce, "To muna sauraron ki uwarmu." Hajja ta gyara zama tare da cewar, "Ba wani abu ba ne, akan yarinyar nan Juwairiya ne. Idan ban yi kuskuren lissafi ba, kusan shekara 4 kenan yanzu ta yi a gidan nan ko? A duk tsawon lokacin nan na kula tana kula da ‘yarmu ne." Baba ya ce, "Haka ne, to ni ma kaina ina tunani me za mu yi mu saka mata da alkhairi." Hajja mai da kallon ta ga Abba ta ce, "Bashir, kana ganin za ka yarda Rayyan ya auri Juwairiya?" Gaba ɗayansu ba su yi tunanin jin wannan magana daga gare ta ba. Hajja bata kula da yadda suka razana ba, ta ci gaba da cewar, "Yarinyar nan ta ci kashi da fitsarin yayarta ba tare da ta taɓa nuna ɓacin rai ba. Allah ya sani ina tausayin Habiba sosai, amma kuma har yanzu bata samu lafiya ba. Idan Juwairiya ta yi aure a wani gida, wa za ta yadda ya taɓa ta? Duk kusan yadda take kula da Juwairiyar nan tafi haka zalika tana kuma in ta tafi makaranta ma kun ga yadda muke fama." Abba ya shiru, sai kawai hawa ya zubo daga fuskar sai ya kalli dan uwansa ya ce, "Yaya, abin da Hajja ta faɗa gaskiya ne. Shi kan Rayyan kunyarsa nake ji, inda ya riga ya gina gidansa ya kasa tarewa a ciki. Kullum sai dai ya je aiki ya dawo, ga shekarunsa na ƙaruwa. Yaya, in ka amince ba ni da matsala akan wannan haɗi, ni ma na amince." Kowa da tunanin da yake a ran shi, amma Abba tsoronsa ɗaya yadda Mami za ta karɓi maganan. Kwana 2 yana ta juya zancen nan a ransa, ƙarshe da ya samu dama inda ta kawo masa zancen. Ta ga shiru fa, Sagir fa yana son Juwa. Abba ya ce, "Ya faɗa mata ne?" Ta ce, "A'a, alamu ne kawai, sai dai ya faɗa mata shawarar da Hajja ta kawo." Mami sai kuka kawai take kamar yarinya, ta ce, "Yanzu abban Sagir, haka Amal za ta ƙare rayuwarta kenan. Ni ba na ƙin, ba na ƙi auren nan ba ne domin Juwa ya ta ce, amma fa misali Amal idan ta warke, ni Asiya na shiga uku." Abba ya ce, "Haba, yaushe za ki rinƙa maganan kin shiga uku bayan kin san babu tsumi ko dabara idan banda abin da Allah ya tsara? Kada mu so kanmu mu cutar da wasu. Ki dubi yadda yaron nan yake, hatta abincin da Amal take ci, ki dubi yarinyar nan yadda take, abincin da Amal take ci shi yake saya, kuma baya tunanin wani aure, ya haƙura zai zauna da ita a haka.
Kada mu yi zalunci da son zuciyarmu don kuma mun ga 'yarmu ne. Hakan fa alkhairi ne, za mu yi fata Allah ya tabbatar da faruwarsa. Daren ranar da ya Abba da Mami kusan kwana suka yi, sallah suke yi. Allah maji roƙon bawansu ya sassauta musu al'amarin nan a zukatansu. Yau Juwa dai an tashi da farin ciki, domin kuwa kawu na Wudil, kawun Wudil za ta je ta kwana 2 a Wudil. Sai da ta zo tafiya da ƙyar aka raba ta da Amal, duk suna kuka zuwa har waje. Tana jin muryar Amal tana kiranta, ya Sagir ne da zai kai ta da su Yasmin yan rakiya. Fauziya ana exam a makaranta, tana karanta economics. Bata samu damar zuwa ba. Lokacin da ta isa gida murna take ta ga yaya Najib sarkin cin zali, domin ko ta kwana 2 ba su haɗu ba saboda yana aiki a Kaduna, inda ya sa an musu gyara a gida har da fenti. Ya Ismail kuma yana bautar ƙasa a Kwara State. Gida dai sai murna ake domin zuwan Juwa. Washe gari abin mamaki sai ga Abba da Baba da kawu da wani kawunsu ƙanin babansu. Bayan sun gaisa ne da Baba suka gabatar da abin da ke tafe da su na son nema wa Rayyan auren Juwa. Baba ya ce, Alhaji Bashir, ban tare numfashinka ba, amma yaron nan ba shine mijin Amal ba? Abba ya amsa da cewar shine. Sai da Abba ya ce, to don Allah ku bani mintuna kaɗan ina zuwa. Minti 2. Muna cikin littafin Duk Abin Da Kai, littafi na biyu, babi na biyu za mu shiga yanzu. Da sandarsa ya shige cikin gida ya nufi ɗaki, tun da yau dai yau da gobe ta ƙi wasa, yana iya zuwa har gida ya je ya dawo. A ɗaki sautin kukan mama ya je ce, Mariya, me ya faru? Ta ce, yanzu muka gama magana da yaya da kuma dada akan abin da ya kaso Alhaji Baba. To me kuma me kuka yanke? Ta ce, ka amince don Allah, domin duk shawaran da suka bani kenan, saboda tunda aka fara maganar auren nan idan ma mun ƙi to za su nema masa wata ne, ƙarshen ta dai ya zo ya rabu da Amal ɗin. Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta ce, ko kaɗan ba irin rayuwar da nake wa Juwairiya fata ba kenan, amma wai mahaifiyarsa ce ta kawo shawaran kada mu aurar da ita a raba su. Da share hawaye ta ce, shikenan, kuna ko ka san ina tausaya wa yaya ne kafin ma Najib ya kawo ƙarfi. Fata na Allah ya sa abin ya ƙara mana zumunci. Ce, amin, na gode Mariya, duk abin da kuke min ke da ƴar uwarki. Baba ne ya fito koma falo wajen da ya bar su ya ce, shikenan, yaushe kuke so a ɗaura aure? Kun gani ban yi wani shiri ba, bare ku zo ku abin nan, ko za ku bani lokaci ne? Abba ya ce, haba Alhaji Idris, Juwairiya ai ya take a gare mu, don haka kar ka damu, mun fi ƙarfin komai a hakan ɗin. Idan ka amince a ɗaura aure yau. Bidaya baba ya kira inda ya ce ta kira masa Najib ya zo ya tura shi kiran Kamal. Yau dai da liman da wasu ƴan uwansa da suka zo da abokan arziki. Ana sallar la'asar aka ɗaura auren Rayyan Umar Tafida, wanda wurin aikinsu aka tura shi Germany na sati 2, da Juwairiya Idris wadda take ɗaki suna hira da su Nafisa bata san me ke faruwa ba. Lallai kan akwai babbar rigima a gaba ga dukkan alamu. Muna cikin littafin Juwairiya, littafi na biyu, babi na biyu. Mu je zuwa cikin littafin domin jin yadda za ta kasance a gefe na guda kuwa. Alhamdulillah. To wannan kenan. A gefe guda na ci gaba da labarin namu ko Rayyan ne na hango shi a tsaye a reception yana kallon agogo. Ya gaji, yana jiran abokin nan nasa ne Abbas, wadda suka yi alƙawarin haɗuwa a reception ɗin hotel ɗin da ya kama, inda aka musu sauƙi. Yanzu za su je shopping ne domin su gama abin da ya kawo su Germany, saura kwana 2 ne su koma gida Najeriya. Da gudu gudu Abbas ya fito daga inda yake, inda ya bashi haƙuri. Rayyan da yake tsaye yana wani irin yanayi tare da cewa, wallahi na riga na gama gajiya fa. Ya yi kyau a cikin ƙananan kayan nan nasa ba kaɗan ba, inda ya ɗan rage gemun nan nasa wadda ya bari, ya bar ɗan kaɗan ya haɗe da gashin bakinsa. Da yake shi ɗin fari ne, sai ga saje da gemun nan sun yi mugun yi masa kyau. Suna tafiya da Abbas, wanda tuni ya kawo kuɗin auren Fauza. Fauzi ya ce su shiga kantin nan na kayan mata domin ya saya mata komai. Can yake so ya haɗa lefe a idanunsa, idan kayan nan ya yi shi kenan. Rayyan ya yi dariya, to ni dai bana son rashin kunya. Kayan auren ƙanwata ɗin ne zaka ce mu je mu haɗo? Dukkansu suka yi sayayya. Shi dai Rayyan banda Amal da ƙannensa sai da ya haɗa komai. Inda ya je wurin biyan kuɗi ne ya hango wata farar night gown mai kyau ba kaɗan kaɗan ba, na bacci ne wadda ba za ta wuce gwiwa ba. Kawai sai ya yi imagine na Juwairiya a cikin kayan nan. Nan da nan kawai ya yi tsaki. Abbas ya ce, mutumi na lafiya? Rayyan wanda hannunsa har ya kai kan rigan ya ce, kai kai, yarinyar nan is getting under my skin and I don't like it. Abbas ya ce, Juwa ko? Cikin mamaki ya ce, what do you mean? Abbas ya ce, ni kaina Na kasa, ba zan ma iya tuno ranar da abin ya fara kasancewa haka ba, amma baka da zance sai na yarinyar nan zuwa nan ta yi kaza, nan ta yi kaza, nan ta yi kaza. Kana faɗa kana wani limshe idanu. Rayyan ya kai masa duka tare da cewar tunda ba ambaci suna ba, ya aka yi kasan da ita nake yi? Abbas ya ce sau biyu muna tare da kai, za ta zo ta wuce gaba ɗaya hankalinka sai ya koma gare ta. Ka sayo rigar bacci nan domin na san zai yi mata kyau ba kaɗan ba. Very soon za ta zamo naka. Fauziya ta tsegunta masa auren da aka ɗaura. Fauziya ta tsegunta masa auren da aka ɗaura masa, amma ta ce ya shiru kada ya faɗa. Rayyan da ya ɗauko rigar nan guda biyu, duk tsiyar da Abbas yake yi masa sai da ya share shi kawai. Yau kwana 2 kenan Juwa tana cikin aikin kuka, ko abinci ba ta ci tunda baba ya faɗa mata cewar ga auren da aka ɗaura mata da Rayyan. A gefen Juwairiya kuma mama tun tana ba ta haƙuri har abin ya fara ba ta haushi ta fara faɗa. Baba ma ya yi nasiha ya fara da nashi, da nasiha ya fara, babu wanda yake jin kansa da Juwa. Gidan Baba Idris dai sai ya zamana kamar ana zaman makoki. Juwa dai tana nan inda ta kwana 2 sai gashi ta yi kwana 8. A kwana na taran ne kawai ya Najib ya sa Juwa a gaba yana lallaɓa ta, inda ta yi haƙuri, domin kuwa duk faɗan sannan yana matuƙar son ƙanwarsa kuma yana tausaya mata. Suna cikin magana sai kawai suka ji sallamar mame da Umma. Zuwa tana ƙoƙarin tashi ta gudu ɗaki, kawai sai ta ji an kira sunanta. Amal ce fuskan ta ɗauke duk hawaye, da gudu ta je ta rungumo ta, ta ja hannunta suka yi ɗakin su na Fisa. Umma ta ce lallai kan ana fushi da mu yau, ko kallon mu ba za a yi ba Juwairiya. A falo dai ta bar su tare da mama suka shige ɗaki. Ta ce da Amal kenan, inda ta bata ta ci abinci tana mata nuni da baki. Amal ta ce gyaɗa, ta gyaɗa kai alamar tana so. Juwa ta tashi ta je ta ɗebo mata abinci ta biyo ta har ta ɗebo. Iyayen nan nasu dai suna kallon ikon Allah. A lokacin Juwa ta gaishe su bayan ta ɗan huce da fushin nan ta ce mami, ko kwalliya fa ba a yi wa yaya ba. Wannan wani irin yanayi ne? Wannan siket ɗin nan gaba ɗaya ba ta jin daɗin tafiya da shi. Ni ba na sa mata irin waɗannan fa. Umma ta ce to Juwairiya, idan baki amince da auren nan ba, wace mace ne kike tunanin za ta kula miki da addan nan taki kamar yadda ke kike yi? Kuma fa kina jin akwai mijin da zai yadda ki rinƙa zuwa kina kula da ita ne kullum? Akwai mijin da zai yadda kina da auren shi ki je? To tunanin ki duk wani namijin da kika aura zai bar ki kina kula da ita kullum? Ta ci gaba da cewa mu da muka haɗa auren nan mun yi ne bayan tunanin ku duk ku ukun nan kuma kuma kun yarda. Haka zalika kuma wannan haɗin alkhairi ne muka yi muka ƙulla. Mami ta ce Zuwairiya, ki haƙuri, ki haƙuri da mu ba baki haƙƙin ki ba, ba mu sanar da ke ba. Na yi tunanin ba za ki amince ba ne. Ganin yadda suka taru suna lallaɓa ta ne sai ta ji bata ji daɗi ba. Murmushi kawai ta kama hannun Amal suka koma ɗaki. Haka ya tabbatar wa iyayen nan nata za a samu nasara a hankali kenan. Al'amarin yaran yan ko tun ranar da ya dawo ya samu labari a wurin iyayensa, duk da dai iyayensa sun taru a gaban Hajja, sai Abba ya ce Rayyan, bayan tafiyar ka fa mun ɗaura ma Juwairiya aure. Ai kafin ya kai ƙarshe jikin Rayyan ya fara gumi ya ce Abba, aure kuma? Dama tana da saurayi ne ko kuma na dole aka mata? Baba ya ce kai, wannan wasu irin tambayoyi ne haka da kai aka ɗaura auren? Rayyan ya yi wani tsaki kansa na ƙasa, bai ma gane ba murna yake yi ko kuma kishinta yake yi, oho. Nan da iyayen nan nasa suka masa bayanin komai tare da nasiha. A ɗakin Umma, Rayyan ya nuna mata soyayyar da ya yi wa kowa da kowa. Tana yabawa ta ce bata gana amarya ba. Rayyan ya wani ɓata rai, ban ma san da maganar ba ai. Ni a riƙa ɗaura mini aure a haka kenan, babu wani katin gayyata, babu sanarwa, babu babu. Umma ta yi dariya sannan ta miƙe ta dafa kafaɗan ɗan nata ta ce ka bar wannan ɗin, ba yadda kake tunani ba ne. Babu wani abin da ya kamata, duk wani abin da za a yi. Yau dai ina lura da yadda ka bi ka damu da yarinyar nan tun ba yau ba. Na lura da yadda kake kula da ita, sai ka rinƙa nuna halin ko in kula, alhali na san abin yana cin a rai. Rashin zancen da take yi, rashin zancen da take ma mai gadi ya faɗa min kai ne kace duk wanda ya zo neman ta a ce tana da miji. Shiru yayi domin ya san gaskiya ya faɗi hakan ɗin. Can dai sai ce Umma, dama ke kika ba da shawaran auren ɗin? Ta ce na fi kowa sanin me yake zuciyarka. Zai fita ya waigo To na gode, na gode. Ita ma kawai ta yi masa murmushi ganin yanayin nan ta fahimci ɗan nan nata da komai nasa. Sai da su Umma suka yi sallar magariba sannan suka yi shirin tahowa tare da Juwa. Sai da ta dake tana ta sabon kuka, baba ne da ya bata haƙuri ya ce banda abinki, ai ba yau za a kai ki ba. Abin da an ce sai bikin Fauziya ya zo nan da wata 4 sannan sai a yi komai, ki je Allah ya yi albarka. A tsoro suka yi kicibis da ya Sagir da Nafisa suna zance, tana ganin su kuwa ta gudu, shi kuma ya fita yana so sakiya. Umma ta ce tabɗe, lallai kam ashe shi yasa kake ta fakewa da zaka biyo mu kullum. In Juwairiya za ta zo kake cewa zaka kawo ta, zaka kawo ta. Mami kuwa a ranta ta ce ashe dai ashe na yi kuskuren, ba ‘yar yake so ba kenan. To shi kenan. Kan Amal yana cinyar Juwairiya tana yi mata tsifa. Washe garin da suka dawo a ɗakin Hajja, su Yasmin suka zo suna tsokanan Juwa wai ta zama ɗauko wando, ta zama ɗauko riga. Sai kumbura baki take yi tana ta ƙi kula da su. Hajja ne ta ce kai zan ci ƙaniyar ku fa yaran nan suna ganin haka. Ai ana cikin haka sai Rayyana ya sallama ya shigo, duk suka yi shiru aka fara gaishe shi banda Juwa da ta sunkuyar da kai sai hawa ya. Hajja ta ce masu Yasmin su tashi su fita. Ta juya ga Juwairiya ta ce baki gaishe da yayanki ba. Jos dai har yanzu Juwairiya bata ɗago ba, bata ce komai ba. Daga nan ƙasan kawai ta ce ina yini, bai amsa ba ya ɗago kanta. Nan da nan kuwa Amal ta tafi wurinsa inda ya ɓare mata abin da ya kawo mata. Hajja ta ce ba za ka amsa ba ne? Ya ce sai da kika roƙa mini gaisuwa fa Hajja za ta gaishe ni. To lafiya? Tunda sai da kika roƙa mini gaisuwa a wurin matata ba zan amsa ba. Wannan kawai sai ya zama abin kallo a tsakanin Hajja da su. Zo ta sake cewa komai ba, inda ta gama tsefewa Amal kai ta ja hannunta suka tafi ɗaki. Rayyan kuma ya fito falon Hajja inda ya tarar da ita, ya jiyo kukan Amal. Yana ƙoƙarin tashi Hajja ta ce wankin kai fa ake yi, in dai har ka je kuwa, in har ka ji kukan nan to ka san abin kenan. Ba ta buƙatar hakan, ba ta kukan kitso, sai dai wankin kai ɗin ne da ba ta buƙata. Ya ɗauko shigo ɗakin kawai ya ga Zuwa daga ita sai ɗaurin ƙirji tana gogewa Amal kai. Ai kuwa tana ganin sa da yanda ya tsaya kallon ta duk da Amal tana ƙoƙarin ƙwace cakulet ɗin da ta gani a hannunsa, ya sa Juwa ta ƙwala ƙara. Hajja ta ɗauko sandanta ta yi saurin shigowa tana tambayar lafiya. Ce ni ma fa ban sani ba, Juwa dai kawai na ganta a wannan yanayi tana ƙara. Cikin ƙaramar murya ta ce Allah ya isa. Kwana 4 kenan da yin hakan ɗin kuwa Rayyan haɗuwar shi da Juwa. Tun daga ranar take wasan ɓuya da shi domin ta san ya je ta saboda wani kallo da ya mata. Tana kicin suna cikin cin abincin sadaka. Wayo Allah. Cikin kicin suna cin abincin sadakan ita da mami na Juma'a, kamar yadda al'adar gidan take, duk Juma'a ana abincin sadaka a fitar. Yau ɗin ma kuwa mami ne ta yi abincin ɗin, Umma kuma ta yi zoɓo. Wayar Juwa da take gefe ta yi ringin, inda ta ɗauka tana duba ta ga wata classmate ɗinta ce ta kira ta, inda take faɗa mata WAEC ya fito, ta je ta karɓi scratch card ɗinta ta duba a makaranta ta duba. Inda da murnanta ta faɗa wa mami, ta ce to shikenan, tun da 10 ba ta yi ba ta je ta faɗa wa Yasmin su je direba ya kai su su karɓo. Gaba ɗayansu suka tafi, inda result da ya yi kyau, sun samu 9 credit. Don haka kawai da murna suka dawo gida aka nuna wa kowa. Bayan magariba mami ta ce Zuwairiya ki ɗauki abinci ki kai wa Rayyan, tun ɗazu ya dawo. Ta ce ni kuma mami? Ta ce kin ga akwai wani a nan ne bayan ki, ko akwai wani ba mijinki ba ne? Tafi da Allah ki ɗauki result ɗinki ma ki je da shi ki nuna masa, domin tun zuwan ki garin nan shi yake biyan kuɗin makarantar ki. Juwa cike da mamaki ta ce dama ba Abba ba ne yake biya min kuɗin makaranta? Mami ta ce ko kaɗan ba Abba ba ne, Rayyan ne, kuma daga yau dare da rana ke za ki rinƙa kai masa abinci, ke za ki riƙa duk abin da yake buƙata. Kin ji na faɗa miki. Jikin Juwa ya yi mugun sauyin sanyi, ta ɗauki abinci da komai da komai da kwafi na result ɗinta. Mami kuwa a ranta tana tausayin Juwa, sai dai ta san dole ne idan har za a yi zaman auren nan dole za su saki jiki da juna in har suna tare. Shi yasa ta faɗa wa Umma A daina ajiye masa abinci a cikin gida, a bar shi a sa masa nasa daban kawai, ta riƙa kai masa, a haka za su saba. Tunda ta nufi shashin ɗin kuwa gabanta yake ta mugun faɗuwa. Tana isa ƙofar ɗakin ta rasa me ya kamata ta yi. Ƙarshe dai kawai ta yanke shawarar ta ƙwanƙwasa ƙofan kafin ya buɗe ta ajiye ta gudu. Sai da ta ƙwanƙwasa sau ɗaya inda ta ji an ce mata "Come in", wani irin dum gabanta ya bayar ya mugun faɗuwa. Ta yi saurin dukawa ta ajiye ta gudu. Kafin kuma ta ɗago, ƙofan ta riga ta buɗu, ya koma ciki. Turus ta tsaya a gaban tire ɗin nan wadda har sai da ya ce, "Ke, me kike jira ne? Ki iso mana." Rana na farko kenan da ta fara shiga cikin ɗakin Rayyan. A kwance ta same shi yana waya, inda ta ajiye tire ɗin za ta fita ya ɗaga mata hannu alamar ta tsaya. Haka ya ci gaba da wayan shi kusan minti 15 yana waya sannan ya gama, tana nan a tsaye. Can da ya fara komai da ya gama sai da ta fara tsaki. Ya juyo wani danna mata harara, ta juya za ta tafi, bata ankara ba kawai ta gan shi a bakin kofan. Yaushe ya tashi, ya aka yi sha gabanta? Ya rufe wayar, ya rufe ƙofar ɗin, ya ci gaba da wayar shi. Daga nan kuwa Juwa sai kuka, babu shiri ya ajiye waya ya kalle ta. "Lafiya kike min kuka? Mene miki?" Cikin kuka ta ce, "Ni fa na gaji." "Kin gaji fa kika ce? Baki ma fara tsayuwa ba tukunna. Punishment ɗinki na yau kenan." Ta ce, "Allah Allah yaya, na ci jarabawa ta fa, ka gani?" Ya karɓa ya duba tare da cewar, "Very good, amma I'm not punishing you for that." Juwa har gumi ta fara, ba komai ke damunta ba sai fitsarin da ya matse ta kamar za ta yi shi a tsaye. Ta daure ta ce, "Me na yi?" "Allah ya isa da kika yi mini, ko kin ɗauka ban ji ba ne? Zo ki zuba mini abinci." Ya faɗi haka yana canza tasha a cikin TV. Lokacin da ta yi yunƙurin motsi ko sai ta ji fitsarin nan yana ɗigowa kawai, sai cewa ta komai fa ta fanzama fanzam. Ai da gudu ta ruga ta faɗa toilet ɗin ɗakin shi inda ta yi fitsari. Yaron yana bi ta da ido sai kawai yanzu shiru. Kusan minti 10 da shigarta inda ta ƙi fitowa. Kunya ta gama kama ta, ta yi maza kawai ta fito. To ta ya ma za a yi ta fito da wannan abin kunyan da ya kama ta? Kai, wannan abin kunyan da yawa yake. Ni ma dai kam na taya ki jin kunya Juwa, don haka na ji kunya ta kafa na ma rufe kafa na. Allah sarki. Wai me kike ne na ji ki shiru? Inda ya sake maimaita tambayar da ya mata tambaya a karo na uku kenan ba amsa. Sai ya kama ƙofar zai buɗe, babu shiri ta sauri ta danna ƙofar ɗin dan ta manta bata saki ba. Yaron ya ce mata, "Kin san fa baki fi ni ƙarfi ba, idan har baki fito fa ba zan balle ƙofar nan." Ta ce, "To da Allah ka ɗan fice daga ɗakin tukunna sai na fito." Lallai yarinyar nan ta raina mini hankali, abin da ya ce kenan a zancen zuci. Tura ƙofar yayi iya ƙarfinsa inda ya zare mata ido, "Ki fito." Aiko da gudu ta fita har tana bugewa da ƙofa. Sai da ya tabbatar da ta fita sai ya kwashe da dariya. Allah sarki, ashe fitsari take ji. Allah ya taimake ta ma a ɓangaren Hajiya take kwana da Amal, da bata san me za ta gaya wa Mami ba a matsayin dalilin da ya sa ta ta daɗe kenan. Daga kai abinci sai kuma ki je ki daɗe a ɓangaren miji. A wannan daren Juwa kuwa har mafarki ta Rayyan ya buɗe ta a toilet, ya tare ta a toilet tana fitsari. Washe gari tun da safe Juwa ta ce kanta yana ciwo, don kada ta je ta kai wa yaron yan abinci. Da ta ga bai dawo da rana ba ma sai kawai ta wure ta ci gaba da harkokinta. Magariba na yi ta kwanta har ma da shan Panadol Extra, wai ita a dole ga mai ciwon kai. Kowa yana mata sannu. Kwana 3 ta yi haka a jere ana ciwon ƙarya. Mami dai da ta gane ciwon nan na ƙarya ne, na rashin son zuwa ne, don haka sai ta ce za ta yi maganin abin kamar yadda ta saba. Juwa dai ana idar da sallar isha'i ta nemi magani za ta sha, bata gani ba. Da ta tambayi mami sai ta ce ai ita bata gaji aikin asibiti ba bare kuma ajiye magunguna. Za su tafi ta kira ta, ta ce akwai likita. Ƙarya babu kyau Juwa, ɗauko hijabin ki ki zo mu tafi, akwai likita. Tana zuwa falo ta ci karo da yaran. Mami ta ce, "Ki je ga mijinki nan ya kai ki. Dama tun da safe na gaya masa cewar ba ki jin daɗi, zai kai ki asibiti. Sai ki musu bayanin abin da yake damun ki." Sai magariba ciwon yake tashi, idanunta tsilli tsilli. Mami ta ce, "Ai yau baya ma ciwon sosai, idan na yi bacci ina jin zai sauka."
Dama abin da mami ta yi tunani kenan, ciwon ƙarya ne. Sai ta ce, to gara dai kawai ku je. Kar ki damu, ku je asibitin nan kawai zai fi, ko da nan na maƙota ne ko kuma na su Umma. Babu yadda ta iya, dole ta fita. Gashi su Fauzi sun je gidan ƙanwar Umma a Abuja, za su kwana 2. A bayan mota ta zauna, ta nufa za ta shiga. Yara yana ce, me kike, kin maida ni direban ki ne? Sum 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 ta dawo ta shige gaba, inda ta raɓe a jikin ƙofa. AC ya kunna, sanyi ne ya fara kaɗa ta. Ga karatun Ƙur'ani da ke tashi tana bi a hankali. Sai da suka kusa isa asibiti ya tsaya a gefen titi ya ce, ke. Ta ƙi amsawa, ya sake maimaitawa, ke. Sille bata amsa ba, sai ya ce, idan ba baki amsa min ba, zan sa a kwantar da ke idan muka je asibitin nan. Na ga kamar baki tsoron allura. Cikin ƙaramar murya ta ce, ciwon kan nan ba ciwon kai ne ke damuna ba. To faɗa min gaskiya, na gaskiya ne ko kuma na guduna ne? A hankali ta ce, na gaskiya ne mana. Kin tabbata tsakaninki da Allah? Shine kaɗai abin da ta ce. To bari mu koma gida, zan faɗa wa baba. Shikenan. Sun aura mini mai shan ƙwaya, a sanya za a yi. Wallahi bana shan komai. Ta faɗi haka tana hawaye. Hawaye baya miki wahala ko da zaran an yi magana sai kuka. Akan me? Alhamdulillah. Nan shine ƙarshen na biyu, a huta lafiya. Mu je na uku, tare suke.